Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Tambaya ta game da irin kasuwancin da mai kaya zai turo hoton kaya ka tallata, idan mutum ya gani yana so, ka je ka karɓo ka kai mai ka ci riba, ko ka kai wa mai kayan uwar kuɗin. Shi asalin ciniki ga kuɗi ga kaya, shine asalin ciniki. Ban gishiri in baka manda. Ka miƙo kuɗi a miƙa ma kaya bayan ka gamsu da yadda ka siya, an gamsu da yadda aka siyar ma, shine asalin ciniki. To amma sai aka gano wata ran za a iya samun kayan ba kuɗin, wani za a samun kuɗin ba kayan. Sai aka samu sautu, aka samu sallahu. Saboda haka wani zai iya zuwa ya ce maka ga kayan, sai kuma ka ce to sai jibi sai za ka zo karɓi kuɗin. Ka gane ya zama cinikin me? Cinikin bashi. Wata ran kuma za a iya cewa to shikenan ga kuɗin, ka kawo min kayan daga baya. Kaga wannan kuma ya zama cinikin sallahu. An riga ka karɓi salami kenan, ka karɓi kuɗi za ka kawo kaya daga baya. Inda ba a yarda ba a ce ba kuɗin ba kayan kuma an ƙulla cinikin. Lokacin da za a ba da kuɗin daban, lokacin da za a ba da kayan daban. Ba an ƙulla ciniki amma a cikin cinikin ba a faɗi kaya ba, ba a faɗi kuɗi ba. Wannan ne ba a yarda ba. To sai kuma wanda shi ba shi da shi ba mai siye ba ne, shi ba mai siyarwa ba ne. To wannan me ake kiransa? To shi ɗin kala huɗu ne. Ba mai siye ba ne, ba mai siyarwa ba ne, to shi iri huɗu ne. Na farko, kaga tunda ba mai siye ba ne, kaga babu kuɗi a hannunsa. Tunda ba mai siyarwa ba ne, kaga babu kaya a hannunsa. Amma shi ne zai iya shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa ya haɗa su. To nan dillanci ya shigo. Wani zai sai da kayansa gidansa amma bai san wa zai siya ba. In ka rubuta a ƙofar gidanka na siyarwa ne, wa zai zo ya siya? Amma akwai waɗanda su sana'a su ce su tafi nemo maka wanda zai siya. Ko? To a ƙa'ida wannan dole ka biya su domin su za su tallata gidan naka a zo a siya. Amma asali abin da ake so ba da su za a yi ciniki ba tunda ba su ne masu kaya ba. Abin da za su yi, su jagoranto mai siye su zo su haɗa ku. Ku gama cinikin ku kaf, ka ɗauki haƙƙinsu ka ba su na nemo maka mai siye da suka yi. Shi kuma ya ɗauki haƙƙinsu ya ba su na kawo shi da suka yi ya siya. Tunda ya siya yana so, tunda kai ma ka siyar kowa ya ji daɗi. To tunda kun ji daɗi kuma ba ku san juna ba, ba ku san inda za ku ga juna ba, su suka zama aliful wasli wajen haɗa ku, kowa sai ya sallame su. Inda matsalar take a ce su za su yi cinikin. In su za su yi cinikin, to sai sun cuci mai siye wataran, sai sun cuci mai siyarwa wataran. Abin da za a gaya maka kai mai siye daban, abin da za a gaya maka kai mai siyarwa daban. In ka sallama kayanka miliyan 4, sai su je su ce miliyan 5 ka sallama. Kuma su da su ce maka kai ma a huɗun an samu ragi. Can suna cewa 5, nan kai kuma suna rage maka a huɗun da ka faɗa. Can kuma suna matsawa a kai 5, suna walla a 5 ɗin ma fa yayi arha. Nan kuma suna ce maka huɗun nan yayi tsada. Ka ɗan rage wani abu saboda su yanko a can, su yanko a can. Bayan ka ba da 5 ɗin, kuma kai ya ba da 5 ɗin, an cire a cikin huɗun an kama, duk da haka kuma sai a ce maka kawo kuɗin sallama. Shi ma a ce masa ya kawo kuɗin sallama. Sai a wayi gari su sun fi ku duk ku biyun samu. Kuma duk ta hanyar ƙarya da zalunci. Wannan kaga ba a yarda da wannan ba. Na biyu, ka ce wa mutum ga gidana zan siyar, na baka shi kai akan miliyan 5. Ko nawa ka je ka siya, ni dai kawai ka kamun 5. Ba na son wani dogon magana. Ko nawa ya siyar, dama ka san zai samu wani abu a sama. Sai ya kawo maka 5 ɗinka. Ko ga kadara ta je ka siyar. Shine dillalin da aka gaya masa abin da zai siyar, shi kuma aka ba shi dama ya ƙara nasa. Akwai wanda kuma za ka ce min, kawo min mai siye in sallame ka. In gwa siyar min kaza ba zan sallame ka ba, ko siyan min kaza in sallame ka kaza. Wannan duka ba matsala. Ga kaya ina da su a kantina, ɗauki ka kai kantinka, ka dinga siyarwa cinikin da kai ka kawo min kayan, domin ai wasu masu teburan gaba ɗaya ma ba su da kaya. Wani mai shago ɗaya ne zai ba wa masu tebura 10 kaya. Kai ɗan gwa atamfa 20, shadda 20, kai ɗan gwa atamfa 10 gwargwadon girman teburinka. Duk kayan na mafiya wasu ba nasu ba ne.
Nasa ne, amma zai ba su a farashi kaza, in kun siyar ku kuma ku ɗauka za ku kawo min kaza. In ka siyar sai ka kawo kuɗin, sai a baka wasu. Duk wannan ba matsala. Inda matsalar take, mutum ya zo ya ce maka, da Allah ina son shadda ko atamfa guda 20, sai ka ce akwai, tana sito. Nawa kuɗinta? Ka ce 5,000 5,000. Ya ɗauko 10,000 ya baka, 50,000 ya baka na guda 10. Sai da aka baka kuɗin, kai kuma sai ka shiga kasuwa, ka ce, da Allah akwai atamfa iri kaza? A ce anya ko za a samu? A da Allah ya taimaka mu, wallahi na farga na siyar ma, Allah karɓi kuɗin. Abinci ko aka ci, to ai ta tashi, inna lillahi, ta tashi, inna lillahi. To yanzu ni na riga na siyar, ya za a yi? Shikenan, ka sayar da za ka yi. Kaga to, kaga tunda ta tashi a ka'ida ta musulunci, tunda ka siyar kuma ka ce kana da shi, to ko goma goma ta kai, sai ka cika biyar biyar ɗin nan, ka yi asara ka kawo masa, tunda ka ce masa kana da shi. To yanzu tunda ya tashi ko babu, in ka dawo na biyu ma sai ka yi ƙarya. Sai ka ce, ka aboki kai, wallahi bai kyauta min ba. To wai bai kyauta ma ba? Na aje abin a sito, kawai je ya ɗauka, wallahi ban sani ba. Ya haƙuri, ga kuɗinka. Shine ka siyar da abin da baka da shi, sai gayan an gama ciniki an baka kuɗin, sannan kai kuma ka tafi siyo shi, ko ka samo ko ba ka samo ba, ka riga dai ka siyar har an ƙulla ciniki an baka kuɗi. Wannan ne musulunci bai yadda ba, saboda dole wata ran sai an yi rigima. Sai ka siyar ka tarar babu, ko ka siyar ka sanar ya tashi, ko kuma a yi ƙari, ko kuma a samu rigima. Ka riga ka karɓi kuɗin mutum, kuma sai ka zo kuma ba ka da kaya. Amma idan mutum ya ce maka ina da kanti, ina sai da kaya, kai kuma ka nemo kwastoma, in ka kawo kwastoma, kowane kwastoma ka kawo zan baka, kowanne ya zo ya siya kaza, kai kuma kana da kaza. Yanzu kaga yawon da kake ta yi na neman kwastoma da talla, jama'a ku zo ku shiga kantin nan. Ai za ga a Saudiya suna na irin waɗannan masu zama a bakin kantunan Bangale, waɗanda dama su sun yi training ɗin kansu akan wannan, sun iya Hausa, sun iya Turanci, sun iya Larabci, kowane yare su arha arha alhaji taho, arha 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 alhaji shiga nan. Shi kuma in ya shiga da kai sai ya haka, sai a rubuta ya kawo mutum biyu, sai sake tafiya ana tattara waɗanda ya kawo. In an gama cinikin sai a zo duk a sallame shi. Shi kuma zai tare hanya, shi mai kanti yana cin kantinsa yana tsaron dukiyarsa, shi kuma yana bakin hanya yana gargaɗo masa mutane. Wani ko baka son shiga, in ya fara maka magana, ya fara jan hankalinka, ya fara yi maka abin, kana da yaro su kame masa wasa, kai kai wannan, sai kaga kawai ka shiga. Da wuya ka fito ko baka sai wani abu ba, saboda sun iya dabarun koro kwastoma ya sai kaya. Don ka iya wannan, ita ma sana'a ce da za ka yi amfani da ita. Wani a gidan rediyo ya iya tallatawa, wani ya iya tallatawa a social media. Amma wadda wasu suke yi, kawai ka je ka ga kaya, kawai ka je ka ɗauko duk ka saka a social media, ka faɗi farashinsu, ka faɗi kuɗinsu, kuma babu kayan, ba ku yi wani agreement da mai kayan ba. Sai an siya, sai kai kuma ka je ka ɗinka wa mutum. Akan wannan na yi shari'a ban san iyakarta ba. Sai an tura mutum kuɗi sai a ji ɗif. Wani sai an tura masa kuɗi sai kasa kawo kayan duka, saboda kuɗi sun zo hannunsa, dama bai da kuɗin, sai fara ɗan cira, akwai 'yan buƙatu, shikenan sai kaga kuɗi sun ƙi fitowa, sai a ta neman sa ruwa a jallo. Irin waɗannan muna da kisa-kisan suna nan tuni na masu shiga wannan, da wanda ma biliyoyi ma aka karɓe musu ta wannan hanyar. Aka ce musu akwai kaya, mata ne su sassai da kayan ɗakinsu, suka raranto kuɗi, aka ce za a yi oda daga Dubai, za a yi daga Turkiya, daga China, daga India. Wata mata ta ce musu gargaɗo kuɗi, kayan za su sauka da arha. Suka sassai da kayayyakin, suka har haɗa, ana ta kwaɗaitar da su riba riba riba. Suka harhaɗa matan nan kuɗi, sai ta tafi shiru. Kullum ta yi musu waya, ta turo hoton kwantena ta kusa isowa, ta zo Lagos, ana tana hannun abin nan, ana mata me ake kiransa, ana clearance, ana kaza ana kaza, shiru. Har suka ga dai lokaci ƙaryar ta ƙare. Suka nemi matan nan ba a ganta ba. Aka samu labarinta, aka haɗa ta da polis, suka kama ta. Kafin me ta fito, aka kai ta kotu, aka ce alkali ya tsare ta. Kafin ka ce me ta fito. Sai suka zo ofis ɗina, mata suka tame ni su da yawa, suka ce mafi yawan mu nan malam auren mu ya mutu, mafi yawan mu nan mazan mu sun kore mu, saboda sun gaji kullum a zo musu ƙofar gida da ɗan sanda, Kula zo musu ƙofar gida da jami'in tsaro. Mun ka karɓi kuɗaɗen mutane, mun haɗa wata mata. Matan nan mun je kotu, mun je wajen alƙalai, mun je wajen kaza, mun je wajen kaza, ga ta muna kallanta amma an kasa hukunta ta. Saboda kuɗin mu na hannunta. Shi ta kun ga da ce muku aka yi kakku yi, sai ku ce malamai sun tsaurara a fatawa. Da muka ce a ga kaya kafin a ba da kuɗi, a ga kuɗi kafin a ba da kaya, in mun faɗi wannan sai ku ce mun tsaurara. Ko? To gashi na yanzu ku da abin da ya faru gare ku.